To, kamar yadda ka sani, wannan taro ne wanda uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta shirya, wanda aka shirya shi domin yin duba ga tsare-tsare da kuma ayyukan wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a tsawon waɗannan shekaru 2. Domin tun da shekara 4 ne wannan mulki na karan farko, wato tenuwa ta shekara 4, idan an yi shekara 2 na farko za a iya cewa an yi rabin lokaci. To wannan kamar a duba ne na rabin lokaci domin a ga me ake, daga ina aka taso, ina kuma ake, da kuma musamman shirye-shirye na fuskantar zaɓe na kakar zaɓe mai zuwa. So wannan zama ya samu halartar dukkanin, za a iya cewa, masu ruwa da tsaki kwai da kwarkwata na wannan jam'iyya, kama daga shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma shugabannin majalisa dukkaninsu su huɗu da wasu sauran 'yan majalisu. Akwai kuma wato gwamnoni gaba ɗayansu su 22 na jam'iyyar APC, wanda a yanzu ita take da mafi rinjaye na gwamnoni, wato a cikin kusan kashi uku a kashi biyu za a iya cewa na gwamnonin Najeriya 'yan jam'iyyar APC ne. Don haka gwamnoni 22 daga cikin 36 sun halarci wannan taro. Sannan kuma akwai su shugabannin jam'iyya ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya na ƙasa. To wannan taro ya ba da damar wato duba na tsanaki akan ayyukan ita gwamnan gwamnati, me aka yi da kuma me ake ciki, da kuma yanda su shugabanni suka yi jawabai na nuna gamsuwa da inda aka fito da kuma inda aka nufa. Musamman ganin cewa farkon shigowar wannan gwamnati ta tare da ƙalubale iri-iri, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna wato jarumta wajen ɗaukar matakai masu raɗaɗi domin kawo sauyi, waɗanda waɗannan matakai duk da a farko wasu mutane ba su ji daɗinsu ba, kuma ana ganin kamar za su kawo wato koma baya ko kuma jefa mutane a matsala. To amma cikin ikon Allah yanzu, kamar yadda kusan kowa a Najeriya zai iya shaidawa, sauƙi yana ta zuwa, kuma ana ganin alfanun waɗannan matakai da shi shugaban ƙasa ya ɗauka. Sannan kuma akwai abubuwa da dama, tsare-tsare da gwamnati ta fito da su domin amfanin 'yan ƙasa. Misali, in ka duba irin wannan biyan kuɗin makaranta da ake yi wa ɗalibai na masu ƙaramin ƙarfi, idan ka duba irin bashin ma'aikata, idan ka duba gidaje da ake samarwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko ina ana ta gine-ginen gidaje na gwamnati, baya ga wato abubuwa irin da suka haɗa da irin hanyoyi da kuma ƙoƙarin faɗaɗa samar da wutar lantarki, musamman ta ɓangaren sola ɗin nan, wanda ko ina ana ta yin tashoshin ba da wutar lantarki na hasken rana. So duk waɗannan abubuwa ne da aka duba. Sannan uwa uba an duba matsalar tsaro, wanda ita ma masu ruwa da tsaki, musamman ma shi mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, sun yi bayanin halin da ake ciki, musamman kuma idan aka kwatanta da yadda aka samu ƙasar. Kuma baya ga waɗannan duk jawabai, wato manyan mahalarta wannan taro, musamman su gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni da shugabannin majalisa da kuma ita uwar jam'iyya, dukkaninsu sun yi ittifaƙi, sun yaba wa gwamnati, sannan kuma sun ma yi kira tare da jaddada goyon baya ga cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ba shi dama ya ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka, a ba shi dama ya ci gaba da zama ɗan takarar jam'iyyar APC tare da fatan ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu.